Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Kai Ka Ja Min, littafi na huɗu, wanda Maman Baby ta rubuta, ni kuma Maman Yusuf na karanta. A littafi na uku mun tsaya inda take zaune a ɗakin shi. Rungume ta yi, sannan ya ɗauke ta tak ya bedroom da ita. Ko tsayawa ya ji abin da take cewa bai ba. Kan bed ya je ya aje ta, sannan ya fara cire mata rigan jikinta a matuƙar buƙace. Bra ɗinta ya hango, ko in ce breast ɗinta ya hango, nan ya sanya musu hannu ya fara matsar su. Ganin yadda suka yi girma suka zama wani bulbul. Baki ya sanya ya fara sha yana mata wani irin tsotsa. Ina ga a nan muka dakata a littafi na uku. Yau za mu ci gaba ba tare da ɓata lokaci ba. A hankali take jin wani irin daɗi na ziyartar ta tun daga ƙwaƙwalwar kanta har tafin ƙafanta. Nan ta fara mai bankare-bankare, tana bankaro mai ƙirjinta. Tana tura mishi shi sosai. Shan su yake yi kaman dama kaman ya samu sweet, sai nishi yake fitarwa. A hankali ya fara cire mata wandon jikinta har pant. Ya sanya hannu ƙasanta ya fara wasa da bakin shi na kan nononta, sai da ya sha ya ƙoshi sannan ya cire kanshi ya fara cire kayan jikin shi. Kallon shi take a hankali domin ya fara tafiya wani gun gaba ɗaya. Ta ji tana masifar buƙatan shi domin abin da take mashi, abin da yake mata, ita ma tana jin daɗin hakan. Bayan ya gama cire kayan jikin shi, ya haye samanta ya fara sakin mata kiss, yana lashe dukkan wata fata ta jikinta har ya zo wajen cibiyanta ya fara mata sha kamar yana shan nono har ƙasanta. Zuwa lokacin ta kawo ta kai ƙarshe wajen ruwa, ta cika ta yi tsundum. Bakin shi ya kafa ya fara sha yana mata ruwan da ke fitowa gaba ɗaya. Sai da ya gama shanye shi ya fara wasa da harshen shi a ciki. To ni dai wannan ba ruwana, ni dai ba komai zan faɗa ba fa. Haka ya ci gaba da yi gefe-gefe yana ko kai. Wayyo Allah. Ci gaba da abin da yake yi kafin ya fara ƙoƙarin saka joystick ɗin shi a ciki. Idon Jaduwa a lumshe yake, jin ta cikin wata duniya daban ya sa ta ta buɗe idanunta domin azabar da ta ji tana ratsa ta. Ido take ƙoƙarin buɗewa a hankali domin kukan da ya ci ƙarfinta saboda lokacin da yake shiganta kuma a hankali. Haɗe bakin su yayi ta fara mutsu-mutsu, can ya ringa aika mata zafafan kiss yana hawayen daɗi. Kuka shi ma ya saki mata, jin shi a wata duniya ta daban. Sosai yake mata abubuwa, dole kai abubuwa, har yayi ya gaji sannan ya canza musu style, ya ɗaga ƙafanta sama ya fara aika mata. Ba ƙaramin kuka yake mata ba, yana kuka tana kuka. Sai da ya kawo ya fara mata ɓarin madara sannan ya sassauta mata. Daga joystick ɗin shi yayi ya zo gurin bakinta ya fara mata ɓarin sperm. Saurin zaro idanuwa Jaduwa ta yi tana juya kai alamun ba za ta sha ba. Ko sauraron ta bai yi ba, ya ƙara zuba mata a baki. Wani ya wuce wani ya fito, haka ya mata kata-kata da shi a jikinta sannan ya kwanta a gefenta yana mai da numfashi. Ya kai wajen minti 15 sannan ya tashi ya sure ta sai bathroom. Ruwa ya saka musu. Jaduwa tana kwance jikin shi dan ba ƙaramin gajiyar da ita yayi ba. Sai fitar da numfashi take a hankali. Sai da ya yi mata wanka sannan yayi suka fito, ya fara ƙoƙarin saka mata kaya. Ta amsa da saka abinta, ko kallon shi bata yi ba, ta fita abinta. Ido kawai ya bi ta da shi har ta fita sannan ya sauke ajiyan zuciya ya fara cire bedsheet ɗin da suka ɓata. A zuciyan shi fes ya zuba mata abin da ya daɗe yana ajiye shi a cikin jikin shi har na tsawon wata. Shi abin mamaki yake bashi cikar da Jaduwa ta yi, gashi maranta wani irin tauri. Kawai da tunanin komai, kau da tunanin komai yayi a zuciyan shi ya ci gaba da abin da yake yi. Direct bedroom ɗin shi ya wuce, wardrobe ɗin kaya bedroom ɗin su ta wuce, ta buɗe wardrobe Ta ciro riga da skirt ta fara canzawa. Muryar Sara ta ji kawai tana cewa, "Jaduwa, ina kika je haka? Tun ɗazu nake neman ki." Ci gaba da saka kayanta ta yi, a zuciyanta ma bata ce ƙala ba, domin zuciyanta na mata zafi da bata san dalili ba. Ta ce, "Lafiya lau mana, me kika gani?" "Okay kawai," Sara ta ce, ta fita a ɗakin. Ƙarfe 8 iyayensu suka shigo a falon. Suka zauna suna ganin yaran nasu. Ko da suka ga Jaduwa ba ƙaramin mamaki suka yi ba. Mami ce ta ce, "Wai me Hajiya take baki ne? Barin ma ke Jaduwa, kin fi kowa hutu." Dariya suka yi, sai Jaduwa bata ce komai ba. Sosai Ummi ke mata kallon ƙwarilla. Ganin gaba ɗaya ta canza, abin ba ƙaramin mamaki ya bata ba. Tashi ce ta ce musu, "To ni na haye sama, bacci zan yi in huta. Maybe an jima na fito." "To mami," ta ce. Ita ma tana tashi ta hau sama. Abinci suka ci sannan suka tafi ɗakin su. Sara da Jaduwa suka zauna kan bed ɗin. Jaduwa sai firansu suke har dai wayan Jaduwa ya fara ringing. Duba screen ɗin ta yi sannan ta ga Yaya Jalit. Cike da mamaki take kallon shi, ta ce, "To wannan kuma me zan mashi yanzu?" Kashe wayan ta yi, ta je ta aje gefen fulo ɗin, ta ci gaba da firansu. Sara ta gane ta sarai amma ta kauda idonta kamar bata gani ba. Har wajen ƙarfe 10 sannan duk suka kwanta. Wayan Jaduwa na ta ringing, tana gani ta ki ɗauka, daga ƙarshe ma ta kashe wayan gaba ɗaya. Yaya Jalit yana can sai juyi yake dan ya zata wannan daren zai kwana yana shan daɗi, amma ina, Jaduwa ta ƙi ɗaukan waya. Hakan ya gaji, bacci ya kwashe shi. Ummi ma bata ƙara fitowa ba tunda ta shiga bedroom ɗinta domin ta kwanta. Wanka kawai ce ta kwanta abinta, amma bata fi awa 2 da kwanciya ba ta yi mafarkin wai Jaduwa ta haihu, ga jariri mai kama da mami. Saurin tashi ta yi ta fasa wani irin ihu. Kallon bed ɗin da take kwance da na su twins ta yi, sai baccinsu suke yi. Tashi tsam ta yi ta shiga toilet ta wanko fuskanta, ta fito ta zauna bakin bed ɗin tana tunanin wannan mafarki da ta yi. Zama ta tana tunanin irin wannan mugun mafarki da ta yi. Ta kusa awa tana wannan tunani sannan ta kwanta, amma kwata-kwata bacci ya ƙi zuwa mata, ta rasa dalili. Sai kusan asuba sannan bacci ya kwashe ta. Daren ranar Asabar ce, babu aiki, shi yasa bata ƙara sanin inda kanta yake ba. Washe gari duk sun san ba makaranta kuma ba aiki, shi yasa babu wanda ya tashi sai 'yan aiki da ke kai kawo a cikin gida. Duk sun gama aikin su, sun haɗa break a dining, jiran su kawai ake su fito. Sai misalin ƙarfe 10 kowa ta tashi suka yi wanka sannan suka fito dining. Room ɗin gaba ɗaya sun halatta. Ummi ce ta fara fitowa sannan mami. Abbi a ɗakin shi yake break. Can ta haɗa mai aka kai mai sannan ta dawo ta zauna ta fara zubawa wanda za ta ci. Gaisawa suka yi da Ammi cikin wasa da dariya. Dan Ammi da mami zaman lafiya suke yi, babu abin da yake haɗa su. Yaya Jalit ne ya shigo, sanye yake da riga da wando blue, ya yi kyau sosai, kan nan nashi sai sheƙi yake yi. Samun kujera kusa da Ummi yayi ya zauna yana gaishe da iyayen nashi. Su ma su Jawad gaishe shi suka yi, ya amsa yana wani basarwa. Abinci kowa yake ci cikin kwanciyar hankali, amma Jaduwa ina, tunda ta saka kwai a bakinta zuciyanta ya fara tashi. Haka dai ta daure ta ci gaba da cusawa. Can dai amai ya zo mata, da sauri ta tashi ta haye sama zuwa toilet. Da ido Ummi ta bita, lokaci ɗaya gabanta ya faɗi. Mami ce ta tashi ta bita da sauri tana aika mata da sannu. Amai ta fara kwararawa kamar za ta amaye kayan cikinta. Da sauri mami ta shiga toilet ɗin tana jera mata sannu. Ruwan Ammi ta fara zuba mata a kai tana mata sannu. Dafe ƙirji Jaduwa ta yi tana sauke ajiyan zuciya cike da tausayi. Mami ta ce, "Jaduwa, sannu, me kika ci haka ya tayar miki da zuciya?" Kuskure baki Jaduwa ta yi sannan ta ce, "Wallahi mami, ba abin da na ci, kwai ne kawai." "Okay, sannu," mami ta faɗa tana kama mata hannu. Suka fita daga toilet ɗin.
Direct ɗakin su Mami ta kai ta. Zaunar da ita ta yi bakin bed ta ce, "Bari na je na kawo miki magani ki sha, sai ki kwanta." "To kawai," Jaduwa ta ce tana kwantar da kanta jikin fulo da ke jingine a bed ɗin. Banko ƙofar da aka yi ya sa ta saurin ɗago kanta a haukace, ta ga Ummi ta zauna gefenta ta zazzaro idanu ta ce, "Ke Jaduwa, uban me ya same ki kike wannan aman?" Gaban Jaduwa ne masifar faɗuwa ta ce, "Ummi, babu komai wallahi." Kafin ta ƙarasa amai ya ƙara taso mata. Da sauri ta tashi ta shiga toilet ɗin ɗakin ta fara kwara shi. Da ta gama tsaf sannan ta kwara ruwa ta fito. Marin da ta ji ne ya sa ta durƙushewa ƙasa tana kuka. Fintikarta Ummi ta yi daga ta ɗaga daga zaunen da take, ita ma ta tashi daga saman bed ɗin ta zaro ido ta ce, "Jaduwa, don uwarki ba tambayar ki nake yi ba." Kuka Jaduwa ta fashe da shi tana dafe inda Ummi ta mare ta. Ta ce, "Ummi, wallahi ki yarda da ni." Hannu ta ƙara da sauri ta fara zabga mata mari, ta ɗago ta tana kallon yatsun hannunta, sannan ta dawo da fuskanta ta fara buɗe mata ido cikin matsanancin tashin hankali. Ummi ta fita da sauri, wasu kayan aiki ta ɗauko a ɗaki, sannan ta zo ta fara mata test. Bayan ta fara mata test, ta bata wani kwalba ta ce ta je ta yi fitsari. Jaduwa jiki na rawa ta amsa ta shiga toilet ta yi fitsari ta kawo mata, nan ta fita a haukace. Ummi ke yin komai. To yau Jaduwa kin ja kanki. Ummi ta shiga tashin hankali mai tsanani saboda lokaci ɗaya da ta gano ‘yar tata ciki ne da ita, amma zuciyarta ta ƙi amince mata da wannan baƙon al'amari. Ɗakinta ta je, akwai kayan aikinta sosai, nan ta fara gwada fitsarin. Abinda ya nuna mata shi yasa ta fasa ihu ta fito daga bedroom ɗin ta shiga na su Jawad da take kwance, jikinta ya ɗau zafi. Binciko ta yi daga kan bed ɗin ta dawo da ita ƙasa ta fara zuba mata mari da ita kanta bata ma san tana aikata su ba sabida hankalinta da ya mummunan tashi. Ihun da Mami ta ji ne ya fito da ita daga bedroom ɗinta. Da sauri ta fara dube-dube, can dai ta ji kamar dukan Jawad ake. Ta shiga ɗakin da sauri, yanda ta ga Ummi ta haye Jawad tana duka ne ya firgitar da ita. Da sauri ta fara ƙoƙarin ɗaga Jawad amma ta kasa. Ummi ba ƙaramin duka take mata ba. Da ƙyar Mami ta matsar da Ummi ta janye Jawad da ta gama jigatuwa a hannun Ummi, sai layi take tana neman faɗuwa. Ƙara wawuro ta ta yi, sannan ta fashe da kuka ta zube ƙasa jagwaf. Gaba ɗaya kan Momi ya kulle. Bata taɓa ganin Ummi ta yi ma Jawad wannan duka ba sai yau, sannan ita ma duka take cikin tashin hankali. Mami ta ce, "Lafiya kuwa? Wannan wani irin tashin hankali ne kike mata irin wannan duka, sannan kuma ke kike kuka, menene haka?" Ummi bata ce uffan ba, illa kuka da take rizgawa. Ita ma Jawad na taya ta, dan har yanzu bata san akan me take mata wannan dukan ba. Mami ce ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yau da wani tashin hankali muka tashi. Yanzu Hafsat, ba za ki gaya min abin da yarinyar nan ta miki ba kike mata wannan uban dukan?" Tashi Ummi ta yi ta makuro Jawad da ke jikin Mami ta ce, "Wallahi wallahi yau sai na kashe ki Jawad. Jaduwa, ni za ki tona ma asiri? Jaduwa, ni za ki tona ma asiri? Jaduwa, yaushe har kika fita daga gidan nan? Tun da nake ban taɓa ganin ki kin fita daga cikin gidan nan ba. Waye ya miki ciki, Jawad?" Ɗagowa Jawad ta yi har Mami abin suka yi tamkar jin maganar suka yi kamar saukan aradu a kai. Mami ta ce, "Hafsa, wannan wani irin magana ne? Da ganinta tana amai shine zaki ce ciki ne da ita? Haba Hafsa." Girgiza kai Ummi ta yi ta zauna kan bed ɗin. Tashin hankalin duniya ya rufe mata, ba ta ji ba ta gani. Daman Allah da ma ɗaukan rai ta Allah ya yi duk da ya fi min wannan baƙin tashin hankali, wannan abun kunya da ta ɗauko mana. To ita yanzu waye ya cuce ta? Waye mata ciki? Jaduwa ciki? To ina ta samo shi? Ita fa ba fita take ba, inda take zuwa ba inda take zuwa. Kuka ta fashe da shi.
Ya ƙara gigita Mami. Babu abin da Mami ke maimaita sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda abin da ya faru ya ba ta tsoro a duk rayuwarta. Ba ta taɓa tsammanin wannan daga ahalinsu ba, kuma ko a yanzu ba wai ta yarda da cewan cikin da ke jikin Jawad ba. Hankali yaran gidan nan ya fara dawowa kan ɗakin. Sara da Muhibba suka shigo a firgice jin kukan da Ummi da Jawad da Mami suke riska. Daka musu tsawa ta yi akan su fita daga ɗakin. Fita kowa suka yi, Sara ita kuma ta fashe da kuka. Duk da bata san me yasa Jaduwa da Ummi ke kuka ba. A bakin ƙofa Sara ta tsaya tana kuka. Mami ce ta fara magana, Hafsa, menene haka? Zaki dinga wannan kukan, ba shine mafita ba. Mu je asibiti, maybe ba hakan bane. Mu dinga ma 'ya'yanmu fatan arziki. Jaduwa mai ta sani ina take zuwa da zaki ce wai tana da ciki? Wallahi ni san ban yarda ba. Wani haushi ne ya takure Ummi, bata san lokacin da ta fara gaya ma Mami magana ba. Jaduwa 'yata ce, ni na san halin kayana, ciki gare ta wallahi, wallahi Jaduwa, in baki gaya min ba, in baki gaya min sai ranki ya ɓaci. Wato idan na sa ƙafa na fita, ke ma fita kike yi ko? To wallahi gwara ma na kashe ki na huta. Jaduwa na zaune jikin Momi saboda jirima take gani, ba za ta iya tsayawa ba. Bata fara girgiza kai, girgiza kai ta fara yi tana cewa, wallahi Mami, ban taɓa fita daga gidan nan ba. Ga Sara ki tambaye ta. Tun ci su ta yi ta ƙara hayewa kanta tana duka, tana dukanta cikin, tana dukanta tana marinta, ga cikin da ta dinga naushi. Mari kuwa har fuskar Jaduwa ya kumbura. Ita ma Mami kuka ta fashe da shi ta fita daga ɗakin da sauri. Nan kuwa Ummi ta ci gaba da dukan Jaduwa har ta dai ji ba ta iya fitar da numfashi, sannan ta samu damar hutawa. Can kuma ta samo waya ta yo kanta tana cewa, wallahi Jaduwa kashe ki zan yi, gwara na kashe ki na huta. Ni zaki cuta, ni zaki cusa ma bakin ciki? Ba za ki taɓa kashe ni ba, sai dai na kashe ki, sai dai kwata-kwata Jaduwa a daina, ki daina numfashi a doron duniya. Sannan ta tashi a kanta ta fita a ɗakin tana kuka. Daidai lokacin kuma Abi ya shigo da sauri, ko kallon shi ba ta yi ba, ta huce abinta tana kuka. Shiga ɗakin yayi cikin tashin hankali ya ga Jaduwa kwance kamar matacciya. Dan Mami ce ta taso shi, tunda shi yana ɗaki bai san abin da ake yi ba. Subhanallah, ya furta yana ɗaukan Jaduwa. Fita da ita yayi daga ɗakin, ya sauke ta, ya sauka da ita ƙasa, sai ƙwala ma Mami kira yake. Fitowa ta yi a gigice ta gan shi ɗauke da Jaduwa, babu alamun tana fitar da numfashi. Da gudu ta bi shi suka fita daga falon. Mota ta shiga a daidai mota ta shiga ta jawo motar ta matso da ita daidai inda yake, sannan aka buɗe aka sanya Jaduwa ya fita ya shiga, ita kuma Mami ta shiga baya wajen Jaduwa. Suka fita a gida tare da asibiti suka nufa. Asibitin masu kuɗi ne, shi yasa ko da suka gansu cikin irin wannan halin ba su ce su kawo folis ba, suka amshe ta. Nan aka shiga da ita wani ɗaki suka fara bata taimakon gaggawa. Abi da Mami kuma na tsaye sai Safa da Marwa suke yi. Waya Abi ya fito da ita daga cikin aljihu ya fara kiran Abi. Ba a cikin hankalin shi yake ba, kawai ya fara gaya mai cewa suna asibiti, Jaduwa ba ta da lafiya, ya zo yanzu. Har kuwa yana kashe wayan shi, ko mai bai shirya ba ya fito ya ja mota sai asibitin da Abbi ya gaya mai suna nan. Wayan Abi ne ya fara ringing, ko duba suna bai ba, kawai ya ɗauka. Hajiya Kaka ce ta fara mai magana, ta ji dai ba a hayyacin shi yake ba, sai take tambayan shi, ya gaya mata Jaduwa ce ba lafiya. Hajiya Kaka ta fara tambayan shi mai ya same ta, bai samu daman ba ta amsa ba, ya kashe wayan dalilin kiran da dakta yake mai. Ai ita ma bata samu ta zama ba, kiran Big Mommy ta yi ta sanan mata, sannan ta ce Ita yanzu direba zai kai ta Abuja. Big Mommy ta ce da safe za ta biyo jirgi. Shirya 'yan kayanta ta yi, ta kira direba kawai ta shiga ya ja ta sai zuwa Abuja kusan.